An yi jana'izar Sarkin Olubadan na 44 a birnin Ibadan da ke jihar Oyo. Sarki na Olubadan na Ibadan, Oba Olalekan Balogun, ya mutu 'yan kwanaki bayan ya yi bikin cikarsa shekara 2 a kan karaga. Kakakin sarkin Dele Ogunsola shine ya tabbatar da mutuwarsa a ranar Alhamis. Gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde shi ma ya tabbatar da mutuwar sarkin yana mai shekara 81 a wata sanarwa da ya fitar. Gwamna Makinde ya bayyana cewa sarkin, wanda shine Olubadan na 42, ya mutu ne a asibitin koyarwa na jami'ar Oyo a kudu maso yammacin Najeriya. Gwamna Makinde ya bayyana sarkin a matsayin mutumin kirki da ya cimma nasarori da dama da suka samar da ci gaba a Ibadan Land cikin shekaru 2 da yana mulki. Kola Balogun, wanda ƙani ne ga sarkin, ya ce an yi jana'izar sarkin a gidansa da ke Aliyo kamar yadda addinin Musulunci ya tanada. Marigayi Sarki Oba Olalekan Balogun ɗan siyasa ne kuma ɗan kasuwa, tsohon sanata. An haife shi a Balogun cikin watan Oktoban 1942. Balogun ya taɓa zama mamba a hukumar gudanarwar manyan kamfanoni da dama a Najeriya da ƙasashen waje, musamman a ɓangaren man fetur da noma da kasuwanci da shugabanci da yawon buɗe ido. Ya kuma taɓa riƙe mukamai da dama a kamfanin mai na Shell. Ya yi karatu a jami'ar Columbus International da jami'ar Brunel da kuma jami'ar Manchester, dukkaninsu a Birtaniya. A fagen siyasa, Balogun tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa ne a Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar SDP. Ya kuma taɓa yi wa PDP takarar gwamna a jihar Oyo. Daga bisani Balogun ya zama sanata a Najeriya.